Rayuwar da na fuskanta, kashi na 30. Ta jima tana addu'a. Bayan ta idar da sallar, sannan ta miƙe ta cire hijab ɗinta, ta ninniƙe sa tare da naɗa sallayar, shi ma ta ninke ta ije sa inda ya dace. Jakar laptop ɗinta ta janyo ta ciro sa tare da ɗaukar wayarta ta fito daga ɗakin ta nufi garden. Ko abinci bata tsaya nema ba. Umma bata nan yau, tana gidan bikin ƴar ƙawarta. Tana isa garden ɗin, wata ƴar rumfa ta nufa inda aka jera wasu fararen kujeru a gurin gwanin burgewa. Tana isa ta ja kujera ɗaya ta zauna tare da janyo teburin da ke tsakiyar gurin, ta ɗaura laptop ɗin nata a kai, ta fara aiki a ciki cike da ƙwarewa. Tana saka da aikin ta yi sallamar Salman. Dago kanta ta yi ta kalle sana amsa masa lamar mushi ya mata, ita ma ta maida masa. Jan kujera ya zauna yana fuskantar ta yace, "Na shiga cikin gida ban ganki ba, nace duk yanda aka yi kina nan." Ta ci gaba da danna laptop ta ce, "Eh, ina nan." Salma ya ce, "Me kike yi ne haka?" Ba tare da ɗauko ba ta ce, "Ina son na san ta yadda zan kamo bakin zaren wannan shari'a ce. Na yi alƙawari ba zan taɓa ƙyale yaron nan ya ci bulus ba. Insha Allah sai na ƙwatar wa yarinyar na haƙƙinta. Zaluncin yayi yawa, saboda kawai sun kasance talakawa sai a dinga zaluntar su ana danna musu haƙƙi. Matukar ban ga an samar wa yarinyar na adalci ba, ba zan rintsa ba. Zan yi komai don ganin mun yi nasara. Dalilina na karanta lauya dama shine don na ƙwatar wa maras ƙarfi haƙƙin su. Ita ma wannan yarinyar sai na ƙwatar mata haƙƙinta, wallahi ba zan bari ba." A da zuciya Salma ya soke, "Ki kwantar da hankalinki da insha Allah mu ne da nasara. Ni kaina ban ɗauka shari'ar nan za ta ba mu wahala haka ba. Tunda na fara aikin nan ban taɓa cin karo da shari'ar da ta bani wahala kuma ake neman yin nasara a kaina ba irin wannan shari'ar. Ban sanya aka yi hakan take faruwa ba, amma in Allah ya yarda mu ne da nasara." Kallon su ta ce, "Ta ya kake ganin za mu bullo wannan al'amarin? Wani mataki za mu ɗauka domin mu cimma nasara?" Shiru yana na 'yan wasu mintoci kafin ya yi nisa ya ce, "Akwai hanyoyi da yawa da za mu bi don cimma nasara, amma yadda nake ganin mafi sauƙi a gare mu shine neman taimakon wani ƙwararren lauya wanda ya ƙware akan irin wannan kes ɗin. Ina ga ta haka ne za mu cimma nasara." Kallon su ta ce, "Ban gane me kake nufi ba. Yanzu mu ban isa mu samar wa kanmu nasara ba har sai mun saka wani. Ina ƙwarewar tamu ta tafi? Ina amfanin karatun da muka yi na shekaru?" Murmushi Salman yi mai sauti ya ce, "Da yake nan duk ƙwarewar ka fa wani ya fi ka, duk takamarka da kake yi da ita zaka ga wanda ya fi ka iyawa. Ina da tabbacin wanda nake so na ya shigo ciki yana in muka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samun nasarar nasara, gwani ne gurin warware matsalar kes duk rintsinsa. Ya horu sosai a fagen kada abokin kamayyarsa a gurin shari'a. A tarihinsa ba a taɓa kaɗa shi a kotu ba. In dai ya ja ragamar wani kes to sai ya yi winning ɗinsa." Kuma ta ce, "Wane ne wannan?" Murmushi Salman ya ce, "Abokina ne shi. Tare muka yi karatu a ƙasar Amerika. Bayan dawowar mu mun fara aiki tare da shi a nan, duk da cewa shi ɗin ba ɗan Kedi ba ne, amma shakwar da muka yi da shi yasa ya dawo nan ya fara aiki. Ba mu fi shekara bai koma Amerika domin ɗaura digiri na biyu duk akan lawyer. Da ya dawo kuma sai ya fara aiki a can garin su, sai dai muna yawan ziyarar juna. Yanzu haka ina faɗi miki digiri 3 gare sa. Yanzu bai fi wata 2 da dawowa ƙasar nan ba, don ya fi ƙarfin shekara 3 baya ƙasar, yana can Germany yana karatu. Ya samu ilimi sosai akan aikinsa, yana da ƙwarewar da ba kowane barista yake da shi ba." A da zuciya mu ta saki ta ce, "To kana ganin yanzu in ka kira sa zai iya yiwuwa zai zo?" Salman ce, "Sosai mako, ina tabbatar miki ba zai taɓa yin kin zuwa ba. Ko da yana da wani aikin zai iya aje sai ya zo matuƙar na kira sa, don muna da matuƙar shakwani da shi. Abotar mu ta fi ƙarfin haka, muna iya wa juna komai." Murmushi ta ce, "Ina son amin, ina son amintaka irin haka. Zaka iya kiransa, don gaskiya bana son wani yaron ya sha. Dole sai ubansa ya gane cewa ba komai kuɗi ke yi ba. Gidan yaron da yake gudun ɗansa ya je sai ya tafi." Dariya Salman ya ce, "Insha Allah da zaran IMK ya zo to wannan kes ɗin ya ƙare, dan ƙof ɗaya zai yi masa." Dariya ita ma ta ce, "Allah ya sa, amin." Salman ya ce nan suka ci gaba da hirarsu akan shari'ar. Kiran sallar Maghrib ce ta kase su, ta tashe su suka nufi masallaci, nufi masallaci, ita kuma ta nufi cikin gida. Lokacin kuma Umma ta dawo. Zaune yake a ƙayataccen falonsa wanda ya gaji da haɗuwa saman royal chairs ɗin da aka ƙawata falon da shi. Gaban su wani haɗaɗɗen teburin glass ne mai matuƙar kyau. Saman su kuma wani ɗan jug cup ne mai ɗan banzan kyau da tsaruwa ruwan gold da 'ya'yan kofunan 'yan mitsitsi a jere gwanin ban sha'awa. Da gani dai wani abin shan ne a ciki. Sai laptop da wayoyinsa da ke kai, hannunsa kuma riƙe yake da jarida wannan wanda ya zura idanu. A zahiri in ka kalle su zaka ɗauka jarida yake karantawa, amma a baɗini ya tafi duniyar tunani ne, san hankalinsa ba akan jaridar yake ba, yana wani wajen can daban.
Fuskarsa kaɗai zaka kalla ka tabbatar yana cikin damuwa, saboda fuskarsa da ta bayyana tsantsar damuwar da yake ciki. Wata kyakkyawar mata ce ta shigo falon da sallamarsa sai baza kamshi take yi. Ta yi sallama ya kai karo uku, amma bai san ma tana yi ba saboda zurfin da ya yi cikin tunani. Karisawa ce ta zauna a gefensa tare da kai hannu ta zara jaridar ta yi zura wa idanu kamar mai jiran rubutun ciki su fito. Da sauri ya dago idanunsa tare da sauke wata nauyin ajiyar zuciya ce, "Yaushe kika shigo ne, Hajiya?" Girgiza kai matar ta tare da ajiye jaridan akan teburin, sannan ta ce, "Ta yaya za ka san lokacin da na shigo? Kayan nisa cikin wannan tunanin naka da baya karewa. Salama ta uku amma baka san ina yi ba. Alhaji, wai sai yaushe ne zaka cire wannan tunanin damar daga ranka? Wannan damar taka fa ba shine mafita ba. Ciwo kawai zaka janyo wa kanka. Mu kuma ka bar mu cikin damuwa." Ta karasa magana cikin cewa murmushi wanda ya zamo iya wanda za mu iya cewa kan labbansa ya tsaya ya ce, "Hajiya kenan, ai wannan tunanin nawa da damuwar dawa babu lokacin barinsa har sai ranar da na sauke nauyin da yake kaina. Kullum na zauna tuhumar kaina nake da kasa cika alƙawarin da na ɗauka, sam na kasa yin abin da ya dace, duk da cewa ta wani ɓangaren ba laifina ba ne, amma kuma san zuciyata ta kasa nutsuwa. Bayan da wani buri yanzu sai na ganin na sauke wannan nauyin ko dan zuciyata ta samu nutsuwa. Ina tsoron mutuwa ta riske ni ba tare da na sauke wannan nauyin ba. Ina son na cika alƙawarin da na ɗauka da hannu na, Hajiya." Ajiyar zuciya ya ta sauke tare da faɗin, "Zan ci gaba da taya ka da addu'a akan Allah ya sa ka sauke wannan nauyin da ke kanka. Sai dai kuma ya kamata a ce ka rage yawan tunanin hakan. Ka san yanzu babu wahala ciwo ya kama mutum, balle kai da girma ya fara kama ka. Insha Allah komai zai zo ya wuce. Zaka cika alƙawarin da ka ɗauka da izinin Ubangiji." Murmushi yana jin daɗi ya ce, "Allah ya sa haka, matar kirki. Abin ne ya dame ni da yawa saboda rashin sanin madafa." "Dama dole ya dame ka, Alhaji. Addu'a kawai yanzu za mu yi, shine kaɗai mafitar mu," cewar Hajiya Sa'adatu. Alhaji ya ce, "Insha Allah zan dage. Da yaushe ne dan nakin ya ce zai dawo?" Ya sauya karar hirar tasu da wannan tambayar. Murmushi ta mai kara mata kyawu ta ce, "Next week." Ya ce ne insha Allah. Shi ma murmushi ce, "Allah ya nuna mana." "Amin," faɗin Hajiya Sa'adatu tare da janyo wannan jog ɗin tana faɗin, "Alhaji, ai baka sha lemun ba ma." Yana kallon ta yake faɗin, "Ai yanzu zan sha tun da kin zo." Ƙara ƙabuta murmushi ta yi da fara'arta tana ƙoƙarin tsiyaya masa a bakin a cikin cup ɗin. Zaune suke a cikin gadin suna hira. A kasarin hirar tasu akan shari'ar da suke jagoranta ne wanda ya rage saura kwanaki 11 a shiga kotu. Salman ne ya ce, "Jiya gobe insha Allah barista IMK zai zo." Kallonsa ta ɗanyi cikin halin nuna ko in kula ta ce, "Allah ya nuna mana goben lafiya." So sai kalli ta ce, "Wai me yasa ne na ga kamar ba kya murna da zuwan nasan?" Kallon cikin ido ta yi masa ta ce, "Akan me zan yi murna da zuwan nasan?" Dariya Salman ya ce, "Akan zai zo ya taimaka mana mana." Ta a baki ta ce, "Ni ba wani taimaka mana da zai yi, don na tabbatar ko babu shi za mu yi nasara, don gaskiya a koyaushe ita ce yaushe ita ce nasara. Dan dai kawai ka matsa ne na amince don da zuwansa." Murmushi mai sauti ya ce, "Nan baki san waye IMK ba ne shi yasa ke faɗin haka. Na tabbata in ya zo zaki yaba da aikinsa kuma na faɗa miki." Ƙara ta a baki ta ce, "Ni dai na lura kawai kai matsoraci ne. Dan wannan kes ɗin kawai ya baka tsoro ne." Dariya ya ce, "Ya dai ba mu tsoro zaki ce, zaman kotu uku amma mun kasa taɓuka komai." Dariya ta ce, "Gaskiya ban taɓa ganin sha'ar da za ta zaza mun kai irin wannan ba. Dan iskan lauyan nasu ne ya kware a gurin zagon ƙasa da cuta da cin haram. Amma insha Allah sai mun yi maganin su a zama na gaba." Salman ya ce, "Da yardan Allah kuwa." Shiru suka ɗanyi na wasu lokuta yayin da Salman ya kura mata idanu ya kallo ya ce, "Diya, kin san me?" Girgiza kai ta tare faɗin, "Ta ya zan sani baka faɗa min ba, my love?" Cikin ƙawataccen sauti ce, "Ina matuƙar ƙaunar ki a cikin zuciyata. Kullum burina na ganki kina dariya. Ina fata Allah ya ara min rayuwa mai tsayi da zan dinga hidimta miki. Ina so a ce ko sau ɗaya ne a rayuwata na yi miki wani abu da zai saka ki farin cikin da ba zai taɓa goguwa a cikin zuciyarki ba. Ina so koyaushe na ganki kina cikin farin ciki." Murmushi ta ciki mai tsantsan jin daɗi kalamansa ta ce, "Ni ma ina ƙaunar ka ya Salman, kuma ni ma burina na saka ka farin ciki. Ina godiya matuƙa da nuna ƙaunar ka a gare ni. Allah ya bani abin da zan iya biyan ka da shi." Murmushi ya ce, "Ai ni kin riga da kin biya ni, don soyayyarki kaɗai ta ishe ni tukuici." Wani kallo ta jefa shi da shi tana faɗin, "In dai wannan ne tukuicinka to na baka ita." Yana dariya ya ce, "Ina godiya, sarauniyar mata." Ran sallar magariba da aka kwalace ta tashe su daga hirar tasu, kowa ya miƙe don zuwa ya sauke farali.
Washe gari tun safe Ummi da Umma suke kicin suna haɗa wa bakon su abin da zai ci in ya iso. Girki sosai suke tare da lemuka kala-kala da kayan snacks. Suna yi, Ummi na aikin mita. Faɗi take, "Ni ban san dalilin wannan abincin da muke yi ba. Sai ka ce waɗanda ɗan shugaban ƙasa ne zai zo, abincin kamar ba mutum ɗaya zai ci ba. Haba, na rasa dalilin rawar jikin ya Salman akan wannan mutumin." Murmushi Umma ta ce, "Za ki gaji da mitar ki, yi shiru dai Amina. In dai akan wannan bakon ne, babu abin da Salman ba zai yi ba. Kin san yadda ya ɗauke sa da muhimmanci kuwa? Soyayya ce mai ƙarfi tsakanin su. Ni kaina har mamakin shakuwar su nake yi. Ko da yake yaron ne akwai kirki da shiga rai, dan gidan manyan mutane da suka san mutunci, yana da tarbiyya da ilimi na burgewa. Ko ya kika zauna da shi sai kin karu da shi kuma kin ji ya shiga ranki." Dogon numfashi Umma ta soke tsayar da dan ta a bakinta ta ce, "Ke ma dai Umma, yabon nasa zaki fara kenan." Tare Umma ta ce, "To ai ya cancanci yabon ne Amina." Murmushi ta ce, "Na dai lura gidan nan tarin masoyansa ne a ciki." Dariya sosai Umma tana faɗin, "Sosai ma kuwa." Ummi bata ƙara magana ba sai cigaba da aikin da take, ita ma Umma haka. Misalin ƙarfe 2 na rana wata jibgegiyar mota ta shigo cikin gidan Alhaji Mustapha. Kada kaga motar nan, ka san duk wanda yake cikin ta to tabbas ba ƙaramin hamshaki ba ne ba. Salman da ke tsaye a farfajiyar gidan ne ya nufi gurin motar da dan saurinsa, fuskar sa ƙunshi da murmushi wanda ke nuna zallar farin cikinsa da isowar wannan bakon nasa. Daidaita parking din motar yayi ne lokacin da shi kuma Salman ya karaso cikin motar tare da suka yi hannu ya buɗe ƙofar seat din direban, fuskar sa cike da fara'a ya ce, "Welcome my friend." Sako kafafunsa waje yayi cikin motar yayi fito, yana fitowa ya rungume sa. Salman yana faɗin, "Na yi farin ciki da ganin ka aboki." Cikin farin ciki Salman ya ce, "Ni ma haka aboki, ya hanya?" "Alhamdulillah," ya faɗi yana sakin Salman, fuskarsa ɗauke da murmushi. Daga ido na yi domin ganin wannan mutumin da Salman yake rawar jiki a kansa, sai dai kuma shigar da ke jikinsa ta hana ni ganin fuskar tasa sosai. Sanye yake cikin shigar ƙananun kaya, bakin wando ne a jikinsa wacce kallo ɗaya zaka yi mata kasan an sanya kuɗi masu yawa gurin siyanta. Sai riga fara kal wacce har ɗaukar ido take yi saboda fari, kafafunsa kuwa sanye suke cikin fararen takalmi rufaffu. Sai ya ɗauki hula facing cap ya ɗaura a kansa, shi ma fara kal, yayin da ya yo gaba da ita sosai wanda ta rufe rabin fuskar sa. Hakan yasa ba a ganin fuskar ta sosai, amma yayi kyau sosai cikin shigar, kuma kallo ɗaya zaka yi masa kasan gaye ne mai ji da kuɗi da wanka. Hannunsa Salman ya riko yana faɗin, "Mu shiga daga ciki aboki." Cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Kamar ka san na matsu na ga ummata." Dariya Salman ya ce, "Ita ma ai tun safa take dokin zuwanka." Cikin sauri ya ce, "Mu je, mu je, mu je na kwashi albarkar ummata. Ka san na yi mugun missing ɗinta." Suna dariya dukkan su suka nufi cikin gidan. Umma da Ummi zaune suke a falon suna jiran shigowarsu, yayin da Ummi ta mayar da hankalinta sosai gurin matsa wayarta. Salman da IMK suka yi salama, amsa musu salamar suka yi suka shigo. Salman a gaba, Barista IMK na bin sa a baya. Ummi ta dago, bata dago ta kanta ta kalle su ba, ta matsayar kawai take yi, duk da ko yadda take jin gabanta na faɗuwa. Umma ce ta faɗa faɗa tana faɗin, "Lale marhaban ɗana." Furkarsa a cikin da murmushi ya tako zuwa gurin Umman tare da ɗaukawa cike da girmama ke faɗin, "Barka da wannan lokacin Umma, da fatan mun same ku lafiya." Yayin maganar yana zara gorar kansa ya riƙe a hannunsa. Kuma daidai nan Ummi ta ɗago kanta saboda yadda ta ji muryar bakon nan ya soya madokin kunnuwanta, ga wani irin faɗuwar gaba da take ji. Wani da ta yi tare da dafa kirjinta da ya doka a lokaci guda, ƙara girma idanunta ta yi saboda tabbatar da abin da suka gane mata tabbas shine. Ta furta hakan a zuciyarta tana ƙara ƙare masa kallo wanda shi bai ma lura da san ba da ita a falon, kasancewar tana zaune ne a can kujerar da ke gefe ta lafe tana matsayarta. Tabbas idanunta ba gizo suka yi mata ba, shi din ne dai, duk da ya ƙara kyau da cikar haiba ga yar kiba da haske da yayi na hutu da jin daɗi, ba zai hana ta gane sa ba, domin fuskarsa ba ta ɓace mata ba a idanunta. Idan tana wani irin lugude take kallon sa tare da mamakin ganin sa a lokacin da bata yi tsammani ba sam. Ita ma ta cire ranta za ta sake ganin sa a rayuwarta. Dama shine wanda ya Salman zai ce yake cewa zai kira. "Miƙe ka zauna mana Ibrahim." Murya Umma ta katse mata tunaninta. Cikin girmama ya miƙe daga tsugunan da yayi ya zauna kan kujera yana faɗin, "Umma ta, momi na ta ce na gaishe ki da kyau." Murmushi Umma ce ta ce, "Ina amsawa, da fatan tana lafiya." "Lafiya kalau wallahi," ya faɗa haka da murmushi a fuskarsa wanda da alama ɗari su ce yawan murmushi. Umma ta ce, "Masha Allah, haka ake so." Salman da tun shigowar su ya nemi guri ya zauna yana kallon Umma da Barista suna gaisawa ne kalli kujerar Ummi take wacce gaba ɗaya ta shiga shock ya ce, "Jiya ba ku gaisa da Barista ba." Firgit ta yi tana faɗin, "Me kace?"
Da sauri barista ya kalli inda ya ga Salman ma na kallo, don shi bai lura da wata a falon batun shigowar su. Wani irin zabura ya daga zaunen da yake yana motsa suka idanunsa don tabbatar da abin da idanunsa ke ganin masa, dan shi zatonsa mafarki ne da ya saba da ita ce yau ma yake da ido ya bi. Yana cikin wani halin ya tsinka ya murya Salman yana fara cewa ne ku gaisa. Wani mazewa ta yi tare da ɗan ɗaura fuskarta da serious face, duk da yanda zuciya take daukawa da ƙarfi. Dan da wani kusa da ita zai iya jin bugar zuciyarta. Ta ce, "Dama jira nake su gama gaisa da Umma. Barka da zuwa baƙonmu." Ta faɗi haka tana zuba wa fuskar sa ido. Kallon ta yake yi kamar wanda ya warke da makanta. Tabbas ba idanunsa ba ne ko kuma ba kama da ita in bace. Sai ta yi magana ma ya ƙara tabbatar ita cin ce, domin ko mutuwa ya dawo ba zai taɓa mance da wannan fuskar ba. Kullum da fuskar yake kwana yake tashi, ko na sekon ɗaya bata taɓa barin tunaninsa ba. Sai amma zai mance da ita a rayuwarsa? Amma yana mamakin ganinta gidan su abokinsa. Cikin tsantsan mamaki da rudani ya nuna ta da yatsa yake ce, "Mina, ke ce ko dai idanuna ne?" Kirjinta ne ya ƙara dakawa da ƙarfi jin ya kira sunanta. Kafin ta ce komai Salman ya kalli da mamaki, "Dama ka santa ne, aboki?" Daga kansa yake ba tare da yayin magana ba, idanunsa na kanta, dan ba ƙaramin shock ya shiga ba da ganinta. Cikin sauri Ummi ta ce, "A ina ka santa ne, bawan Allah? Kaga ikon Allah, ni kuma ban taba ganin ka ba sai yanzu." Ta yi magana idanunta na kansa tana aika masa wani irin kallo, don ita har ga Allah bata san ko ya nuna ba ta son ko ya santa ma, balle har ya faɗi abin da ya taɓa haɗa su, don bata san ta ya Salman zai kalli al'amarin ba tunda abokinsa ne. Murmushi sake sai idanunsa akan ta ya ce, "Kina nufin ki ce baki gane ni ba, Mina?" Girgiza kanta ta yi tana yatsa fuska ta ce, "Gaskiya ni ban gane ka ba, maybe mun taɓa haɗuwa dai a wani gurin ne, ni kuma na manta gaskiya." Murmushi mai sauti wanda har sai da farakwarin suka bayyana saboda ya gane nufinta a kansa. Ta gane ta sare saboda ya hango hakan idanunta da yanayin da ta shiga. Kawai tana nuna bata gane ta ba ne, wanda shi bai san dalilin ta yin hakan ba. Kawai sai shi ma ya bi ta a hakan yanda take so, a zuciyarsa cike da farin ciki ganin ta. Wani irin nishaɗi yake ji wanda ya mance rabonsa da jin irinsa. Ya ce, "Eh, gaskiya ne, mun taɓa haɗuwa yake a wani guri da ba zan taɓa mancewa ba. Shekaru ne suka ɗan ja gaskiya. Ina ga shi yasa kika mance." Da ɗan guntun murmushi sai ta ce, "Allah ya sarki, kai haƙuri fa, abin ne ya shige min." Har lokaci idanunsa na kanta ce, "Karki damu, na yi miki uzuri, ni kaina na yi mamaki da ban mance da ke da sunanki ba." Ya karasa maganar yana aika mata da wani irin kallo. Da sauri ta ɗauke idanunta daga nasa saboda yadda take jin wani iri saboda kalan da yake aika mata da shi. Murmushi Salman ya ce, "Ikon Allah kenan. Ma kun taɓa haɗuwa a wani wajen?" Barista AMK ya ɗaga masa ya ce, "Ƙwarai, amma kaga ai ta mance, ko da yake ba mamaki dan shekaru 4 kenan har da wasu watanni." Ni na kai Salman ya ce, "Gaskiya an ɗauki lokaci." Yana lumshe idanunsa ya ce, "An ɗauka gaskiya." Umma ce take sauraron sun ɗazu ta ce, "Ka san ita mace ba ƙarar mace ba, kila ita abin ya shige mata, kai kuma gashi baka manta ba. Me yiwa ma a gurin naku kuka taɓa haɗuwa, tunda ai duk garin ku ɗaya kuma gashi aikin ku ma ɗaya." Murmushi barista ya ce, "Haka ne, Umma." Umma ita murmushi ta ce, "Ya kamata ka taso ka zo ka ci abinci sai ka shiga ka huta. Na san ka gaji." Salman ya ce, "Gaskiya ne, aboki. Taso mu je ka ci abinci sai mu shiga ka yi wanka ka huta kafin mu tattauna akan dalilin zuwan nakan." Miƙewa idanunsa na kan Ummi da ta yi tsit, ƙirjinta na cigaba da bugawa. Dan tana zan yi kasa ɗauki idanunsa akan ta sam. Wani irin farin ciki yake ciki na sake ganin ta a rayuwarsa wanda ya cire rai da haka. Amma har yanzu mamakin ganin ta gidan Salman yake da yadda ta nuna bata gane sa ba sam, duk kuwa ya gano ta. Ta gane ta ta cikin ƙwayar idonta, don sosai yake hango mamaki da tsoro a idanunta. Ummi na ganin su tafi da dukan har Umma ta miƙe da sauri ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta zube a bakin gado tana dafe ƙirjinta da har yanzu bai bar dokawa ba. A fita furta, "Barista Mu'azzam, ashe dama za mu ƙara haɗuwa?" Wani irin ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tana ci gaba da faɗin, "Dole na ci gaba da pretending akan ban gane sa ba, dan kar ya bayyana haɗina da shi, domin ko na hango tarin ƙaunata a cikin ƙwayar idanunsa har yanzu. Ba zan yi saken da ya Salman zai san komai ba, don ban sanya zai ji ba. Ga aure da shi saura bai fi wata ɗaya ba." Kwanciya ta yi ringine tana mai lumshe idanunta har lokacin hannunta na kan kirjinta. A hankali take tuno haɗuwarsu da shi da yadda suka rabu da kuma fuskar ta gani yanzu da yanayin kalan da yake mata, soyayyarsa da bata san lokacin da ta shige ta ba, kuma ta yi ƙoƙarin ya fita a zuciyarta a wancan lokacin saboda sanin ba lallai ne su ƙara haɗuwa ba da shi ba, shine ya taso mata fiye da wanda take jiya shi a wancan lokacin. Da sai ta buɗe idanun tana Tana ta tashi ta zauna. A fili take faɗin, "Ya Allah, ka sauƙaƙa ma al'amurana. Me yasa Barista zai dawo a irin wannan lokacin da na cire rai da ganinsa? Me yasa zai zuwa lokacin na sallama wani saragamar rayuwata, na shirya yin rayuwa aure da shi na har abada?" Zaune suke a gadin na gidan bayan a gidan bayan sallar la'asar, dukkan su ukun saman kujera da yake kewaye a wajen. Tunda suka zauna, Barista Ma'azam idanu suke kan Ummi, wacce take yarda su haɗa ido da shi. Wayar ta ma take ta aikin dannawa kamar bata san da zamansa a wajen ba. Salman ne ya fara magana da faɗin, "Aboki, muna ƙara yi maka barka da zuwa, sannan muna miƙa godiya da karɓar goron gayyatar mu da kai." Dawo da kallon sa yayi kan Salman tare da yar ƙarar hararsa, yana son ya ce, "Yawa barka, amma in ka ƙare min godiya akan zuwa na, zan maka rashin mutunci. Ka san dai kafar ƙarfin komai a waje na, zan iya komai domin ka, kamar yadda na san kai ma za ka yi min hakan." To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma like a page na gaba.